Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Aliyu yake addu'a a cikin zuciyarsa na cewar kada auren Mansura ya faɗo kansa, yayin da kuma ya ga Mahfuz ya gaya masa magana mai daɗi akan cewar ra'ayin nasa bai zo irin na kalar da Mansura take ba. Shi ne ma ya sauke ajiyar zuciya tare da jan hamdala a cikin ransa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Mahfuz ya ci gaba da faɗin, wato ita Mansura ba doguwa ba ce, kuma ta yi ilimi mai zurfi, don a yanzu ma masters ta gama, aiki za ta fara da wani babban banki da ke Abuja. Sannan tana da ɗan banzan surutu kamar ta ƙone aka, ba ta da shiru shirin dai. Ni hakan ne ma ya sa na ji ta fita a raina, tunda Khadija ta bata saba da zuba ba, dan ni kam surutu barkatai a gummace ina ganin rashin kamun kai ne. Mansura fara ce mai gashi, amma ba ta da tsayi, matsakaiciya ce dai kamar dai yadda ɗan uwana Umar Faruk ya fasalta. Mahafuz yana rufe bakinsa Umar Faruk ya miƙe tsaye da sauri yana kallon kowa ido waje, gashi ya kasa cewa komai tunda shi da kansa ya ɗaura kansa, zufa kawai yake sharcewa a goshinsa. Malam ya gyaran murya, fuskarsa ɗaure, ya ce masa, maza ka zauna Faruk, domin baka da bakin magana, kuma umarni zan baka ba wai roƙonka zan yi ba, saboda Mahfuz jininka ne, dole ne ka maye gurbinsa, ko mutuwa yayi zan iya sawa wani ku ya auri matarsa in dai ba 'yar cikin gidan nan bace. Sannan ba za mu watsa wa daɗin Mahfuz ƙasa a ido ba, saboda aminci da kuma yadda suke da Alhaji Zakari yasa yake son ya auri 'yarsa. Don haka kamar yadda za ku yi min biyayya, haka nake so ku yi wa Alhaji Sani biyayya, don ina jin sa a raina, ina kuma tausayinsa, don ya yi mana komai, kuma tun da ya riƙe mana namu ya gatanta shi, dole mu yi zumunci da shi, saboda a yanzu sai ku ga ya yi min abin arzikin da jinina da ke can gefe guda bai min ba. Umar Faruku ya koma ya zauna jikinsa a sanye, ya kasa cewa komai ma. Shi Mahmud ma tausayi Farukun ya bashi, domin ya san halayyar dan uwansa sarai, bai san wargi ko kaɗan, gashi da zafi, yanzu kuma in zama ya haɗo shi da mace mai faɗa da zafin kai, ko ya za su yi? Aliyu kuwa Allah ya ƙara ya yi a ransa, tunda shi Umar ɗin ne ya jangulo abin, kuma daɗi ya jima da auren Mansura bai faɗo kansa ba, ya ta godiya ga Allah, zai kuma danni zuciyar ɗan uwansa dan kada ya butsare, dan gara ya ba da kai bori ya hau, hakan zai fi masa kwanciyar hankali. In ba hakan ba kuwa su dukansu sai sun ga ɓacin ran malam. Su mama da inna kuwa sun tausaya ma Umar Faruk, su kam Aliyu suka so abin ya faɗa ma a kansa saboda ya yi girma sosai, amma ko auren bai sakawa a gabansa, shi suka so ya yi auren a yanzu. Malam ya dubi Faruku ya ce, ka kwantar da hankalinka Faruku, zan fara addu'a a yau akan Allah ya daidaita ku ya kuma saka muku son junanku. Ka san dai addu'ar iyaye akan yaransu yadda take da zafi da fa'ida, sannan iyayenka mata ma dole za su taya ka yi maka addu'ar akai, kuma ina so ka sa haƙuri a ranka, komai mai wucewa ne, kuma insha Allahu a gobe za ku shirya dukan ku mu je can kanan gidan Alhaji Sani mu kulle wannan zumunci don a tsaida lokacin auren a tare da na Khadija da kuma na Mahfuz. Sai kai kuma Aliyu da Mahmud, na ba ku wata ɗaya kacal akan ku yi nazarin matar auren da za ku aura, ku tsaida magana, kuma aure nake so ku yi tunda yanzu hankalinmu ya kwanta, kun samu aiki mai kyau, ba ni da damuwa akan ku, damuwa ta ɗaya ita ce in ga kun yi aure kun ajiye iyalin kanku. Yana dire maganarsa suka hau gyaɗa kansu, dukansu sun gamsu, hatta Umar Faruku ya yi biyayya, ya gamsu sosai don tausayin malam ɗin yake ji. Ba sa son su gan shi a damuwa, suna son shi sosai. A don haka kawai sai ya mika kai bore ya hau. Ya burge kowa a gun matuƙa, sun tausaya masa, sun kuma ci alwashin taya shi addu'ar su ma. Mahfuz ya gyara zama ya ce, "To amma malam, sai dai ban ga 'yar uwata Fatima ba. Allah dai ya sa ba wani abu ne ya faru da ita ba." Malam ya ce da shi, "Eh to, ai Fatima tana can inda ta zaɓi ta yi rayuwar zaman duniya saboda ta gaji da mu. Tafiyar ta kuma ta fiye min, tunda da tana nan na san da tana asirin mu ya gama tonuwa, dan ba zan taɓa yarda a zubar da ciki a gidana ba. Amma yanzu tunda tana can gefe guda, kowa ya cire ta a ransa kawai yanda ta cire mu. Sannan muna yi mata addu'a a duk inda take. Kai ma kada ka sa kanka a damuwa a ranka. Yadda nake so, kada ka riki mahaifinka kuma a rai, ka bar wa Allah komai, kada ka kullace shi, domin haka Allah ya kadaro. Kaga da ba ai hakan ba ma da tuni baka san Alhaji Sani ba. To kaga ashe hakan rubutacce ne daga Allah." Mahfuz ya wuge da kai, tabbas haka ne, shi yasa fa yake jin malam a ransa, yana son bawan Allah nan. Malam mutum ne wanda kowane bawa zai so ya kasance mahaifinsa. Ji yake ina ma malam ne ya haife shi ba kawo ba. Halayyar malam ta daban ce, bai da riko a rai, gashi da zumunci, yana kuma da tawakkali ga haƙuri. Don haka ya ƙudiri aniyar yi masa biyayya har illa ma sha Allah. Ana malamin ya ce a rufe taron da addu'a. Mahmud ne ya ringa suburbuɗa zafafan addu'o'in rufe taron da suka yi da addu'ar, yayin da kuma taro ya watse cikin kwanciyar hankali, inda Mahfuz ya kira wa Khadija ido akan yana son ya ganta. Aiko dai Khadijan ta zamo jikinta ba wanda ya ganta, ta tafi inda yake domin su sha hirar soyayya. A washe garin da Mahfuz ya dawo da abar sansa, ya kasance yini gudan tana tare da shi. Kowa yana bayyana wa ɗan uwansa irin yadda ya ji na rashin juna da suka yi, ta bashi labarin yadda ta ringa kewarsa da rashin kula samarin da ta ringa yi, ana mata faɗa akan hakan, da kuma rashin lafiyar da ta yi akan rashin sa. Ya jinjina kansa ya ce, "Tabbas Khadija ke yar halak ce, shi yasa ashe ni ma ina can ina jinyar zuciyata akan ki, to ashe ke ma hakan take a gunki. Kin riƙe alkawari, na ji daɗi sosai. Zan kuma riƙe miki alkawari mai sayyada, ba zan taɓa miki kishiya ba." Ta yi saurin toshe masa baki, kul da faɗin haka, "Kada ka ma fara, ban amince ba. Kishiya ai yar uwa ce, ba zan ƙi ta ba. Duk ran da ta zo zan karɓe ta bisa kaddara ta. Kada ka damu, in dai Khadijan ka ce, ba ka da damuwa da wannan. Kada ma ka ce zaka faɗi hakan don ka faranta min rai." Ya murmushi yana tafa mata, "Good my sayyada, ke kam jaruma ce, ina ma mata za su yi koyi da ke, da ko an zauna lafiya a gidajen aure. Ni kam in dai zaki karan dukkan haƙoƙina, ki yi min komai na rayuwar aure, aikon babu wani abin da wata za ta yi min a waje in ji sha'awar ta, balle in yi tunanin aurenta. Insha Allahu Mahfuz ɗinki ne har abada." A hankali ta ce masa, "To Allah ya sa yaya na." Ita kuwa ɓangaren Fatima Karansi tana ta cin karanta babu babbaka yayin da take fantamawa a manyan motoci, domin ta kai ta kawo Alhaji Hamza ya bar mata motarsa ta miliyoyi da ake yayi, wato Benza, ba kowane mai arziki ke hawanta ba. Dan sai ta gina maka wani dan matsakaicin gidan mai a jihar ka. To ai dai Fatima ta gagara ta wannan fannin. Shi kansa Alhaji Hamza bai san me yasa yake yi wa Fatima bajinta haka ba, kamar wacce ta mallake shi, komai ta buƙata da rawar jiki yake mata. Kai ko bata buƙaci abu ba, yi mata yake da gaggawa domin ya faranta mata rai kamar yadda take faranta masa. Iko daga dara take yi a cikin gidanta, abun ba magana. Karuwan cikin gidan ba sa sakewa idan tana nan, ba su isa su kawo kwarto cikin gidan ba, sai dai su fita su kwana a waje, yadda ita ma take bin maza ta kwana a gunsu. Haka kuma idan ta dawo ta sha giyar ta yi tatil, take shigowa ta yi ta zage-zage in ta ga ba daidai ba a cikin gidan. Har buya suke in sun ji dawowarta, suna matuƙar tsoronta saboda a kyauta suke zaune a gidan nata. Bata taba tambayar su kuɗin haya ba tun a farko da suka fara badawa ta karɓa, amma da ta zo ta wuce sa'a ta fi ƙarfin komai, sai zamo ta bar musu kuɗin suke zaune kyautan. Fatima ta yi kyau, ta zama yar gayu, ta zama big girl, kaya masu tsada take sawa, sannan ga account ɗinta cike da kuɗi. Sai ta daɗe ma bata taɓa kuɗin cikin shi ba saboda yadda take samun cash a hannun alhajinta. Sai dai kuma Takan kashe wa saurayinta kuɗi a gefe guda da suke haɗuwa a club, wanda ya koya mata shan barasa, wato Lukman. Kusan kullum tatsarta yake yi, ita ko da ke sansa take yi yana gamsar da ita. Tuni ta saki jikinta da shi, tana son namiji ɗan gayu, shi yasa Lukman ya shiga ranta, komai ya tambaya yi masa take yi. Sai ka zaci ɗan wani mai kuɗin ne, kuma iyayensa talakawa ne, amma duk kayan da yake sawa masu tsada ne, haka agogon da yake sawa da takalmi masu tsada. Fatima ta tsaya masa a komai, hatta sajensa da yake shan gyara kashe masa kuɗi yake sosai. Duk 'yan matansa ya yi gefe da su, ya bar su, ya riƙi Fatima. Don haka kullum suke rikici da ita akan wai sai ita ma dole ta tsaya da shi, ta bar kula kowa. Ita kam ta ci ya ƙyale ta kawai, saboda tana samun kuɗi. Idan ta rabu da samarinta, a ina za ta samu kuɗin da take bashi kullum? Abu ɗaya dai da hankalinta ya tashi ta ɓangaren Alhaji Hamza, in dai suna tare a barsa ba ta taɓa tashi, baya taɓa aikata wani abu, baya kataɓus. Duk abin da zai yi na 'yan dabaru ba za ta taɓa tashi ba. Ba su san dalili ba, kuma sai akan ta yake ganin hakan. In dai akan matarsa ne, in ya koma garin su baya ganin hakan. Ba su san cewar wannan aiki ne na Zi da Libna ba. Sai ta zo ta fara jin tsanarsa a ranta, gani take ya fara tashi daga aiki. Sai kuma ya zo yi tafiya zuwa ƙasar China, wanda sai da ya kusa wata 2 a can har aka rufe shige da fice a ƙasar China na yadda aka samu ɓullar cutar COVID-19, wato coronavirus, wanda tunda ta ji hakan hankalinta ya tashi, saboda ta ci alwashin ko ya dawo ta daina mu'amala da shi, ba ma za ta taɓa bari su haɗu ba. Tunda Lukman ya ji Alhaji Hamza na China, sai ya ta famfata akan ta guje shi ma tun wuri idan ya dawo, kada ko ya taho da cutar ya goga mata, shi ma ta shafa masa. In ko har ta sake ta kusanci Alhaji in ya dawo, to tabbas babu shi babu ita. Hakan kuwa aka yi. Bayan yan kwanaki tana jin ya dawo gari, ita ma ta ce masa bata gari. A hakan ta yi ta jirga shi, tana ta gudun haɗuwarsu har ta ji shi shiru, ya ma daina kiranta. Daga baya ma sai ta ji labarin wai Alhaji Hamzan yana kwanciya a asibiti bai da lafiya. Ko kusa ba ta yi gigin zuwa duba shi ba, don ta ƙara tsorata da shi. Sai fatan alkhairi kawai ta yi. Daga wannan lokacin suka rabu da Alhaji Hamza, bata dai ƙara jin ɗuriyarsa ba. Lukman kuwa ya ƙara samun dama a gunta, ya shige ta sosai, suka shaƙu da juna. Su kwa ɓangaren su Libna da Zai, a kullum burin shine su ga sun yi abin da za su raba Alhaji Hamza da Fatima, domin a ganin su har lokacin suna tare. A wani ƙauye da ke cikin Zaria suka ji labarin wani malami mai zafin hannu. Tuni suka zaba zama suka tafi a motar Zidin. Sun sha wuya kafin su samu gidan malamin, kuma ko da suka samu ganinsa sun gaya masa abin da ya kai su na sanya kashe gaban Alhaji Hamza. Take kuwa ya cika aikinsa. Sun bashi maƙudan kuɗi, suka yi masa alkawari sake turo masa wasu kuɗaɗen idan ya ci gaba da iza wutar aikin. Ya ba su kwanakin da za su sake dawowa, wato wata guda. Aiko da lokacin ya cika, ba su manta ba, suka sake ɗaukar hanyar ƙauyen. Wani magani ya ba su, ya ce su yi amfani da shi, na farin jini ne, kuma ya haska musu wani babban madubi, sai ga fuskar Alhaji Hamza. Suka yi mamaki suna faɗin, "Wallahi shi ne, tabbas shi ne Alhajin." Ya yi dariya ya ce aiki ya shige shi sosai, domin gabansa ya daina amfani akan kowace mace in dai ba matarsa ba ce har illa masha Allahu, kuma na raba tsakaninsa da Fatima kamar yadda kuka umarta. Suka shewa haɗe da tafawa suna masa godiya. Bayan sun baro gidan malamin, suka ɗauki hanyar dawowa gida. Suna tafi suna hira cikin jin daɗi. Zai tana faɗin, "Sai yanzu fa na ji hankalina ya sake kwanciya da na ji wannan batu na malam, kuma na tabbatar ai dama na faɗa, in dai na cika suna na Zainabu Abu, to sai na raba Fatima da Alhaji Hamza. Bata isa ta ci bilis ba, kaɗan ma ta gani, shi ma na yi maganin sa, saura ita." Suka dariya a tare. Libna ta ce, "Ƙawata, kowa ya ja da ke zai ga ba daidai ba." Kafin su sake wata maganar, sai ga wata mota ta zo a guje za ta yi musu overtaking ta gaban su. Tuni birkin mai motar ya ƙwace yayi kansa, suka yi taho magama. Sai ce kake tara tsatsatsatsa, hatsarin ba kyan gani, domin kowannen su ya jikata, kamanni sun canza, fuska ta jike da jini, yayi damage fuskar su da jikinsu. Ranga ranga mutane suka ɗauki kowannen su, har shi mamallakin motar da ya gwara musu, aka yi asibiti da su. Libna ta fi Zai jikata, domin kafar Libna ta cire ta dama, har lilo take yi, ga hannunta ya goce, bakinta ya dawo gefe, fuskar ta duk ta kwakwabo tana fidda jini, nishi kawai take fitarwa abin tausayi. Ita kuwa Zai da take tukin ma iyakar buguwa ta yi a ƙirji, amma fuskar ta ta kumbure, take ma ba a ganin kamanninta, sai ihu take tana faɗin, "Hoyo, ƙirji na zai fashe." Kafin dare kuwa ta ce gagarin kunan. Amma Lubuna kuwa da aka fidda ranta tana nan da ranta, sai dai tana nan tana shan wahala. Danginta aka kira suka zo daga Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar suka zauna da ita.
Ƙarshe da zaman asibitin ya ishe su, dole suka nemi sallama, ba wai don ta warke ba, kawai kuɗaɗen da ake cazar su ne suka gaza. Har motar ta aka siyar da gidanta, amma kuɗin sun mula a asibitin. Haka suka koma da ita garin su. In kin ga Lubna sai kun tausaya mata. Ƙarshe ma sai ta zama almajira mai yawo akan keke tare da yar turin ta, wato yar jagora. Rayuwar kenan fa jama'a, shi yasa ake so mu ringa aikata alkhairi, saboda mutuwa ba mu san a yanda za ta zo ta tarar da mu ba. Ga dai waɗannan bayan Allah yanda ƙarshen su ya zo lokaci guda a lokacin da suke cikin farin ciki kuma suna kan neman duniya. Allah ka sa mu yi rayuwar ƙarshe mai kyau, saboda zai da ƙyar danginta suka zo kan gawar tata, aka sallace ta, aka kai ta makwancinta. Wannan kenan. A ɓangaren ɗan baiwa Muƙaddar kuwa yana nan zaune a gaban Hajiya Deluwa yana ta kallanta, sai ga Mu'azzam ya shigo, ya zo ya tarar shi a hakan. Can kuma sai ya tashi da sauri kamar an umarce shi, ya nufi kicin, ya je kan firjin nan da ta ajiye maganin, inda ta ajiye a kusa da ruwan faro, da nufin ta zuba Mu'azzam abinci ko abin sha don ya sha ya mutu. Muƙaddar ya ɗauko tare da ruwan nan, ya kunce maganin ya zuba a cikin ruwan faron, da yake maganin fari ne kamar garin bulkodi, take kuwa ya narke a cikin ruwan. Yaro mai wayo ya mai da ruwan ya ajiye, da yake firjin bai da tsayi, irin ƙaramin nan ne na gefen gado. Da sauri Muƙaddar ya dawo falon, ya zauna a gaba, ya sa Hajiya yana kallon ta dai kamar an sa shi jiranta. Mu'azzam haka ya sha mamaki da ya shigo, ganin ta hakan ya sa ya rasa ya aka yi hakan. Gashi dai Muƙaddar ba baki ba, balle ya tambaye shi ba asi. Ya taba ta ya ji bata numfashi, ya ɗora hannu aka, "Na shiga uku ni Ibrahim Mu'azzam, wa ya shigo ya kashe ki Hajiya?" Ya juye damƙi Muƙaddar yana faɗin, "Don ubanka yaro, wa ya kashe ta ne?" Muƙaddar ya wangale masa baki yana dariya yana faɗin, "Oho, kace ta ni wannan." Ya hau nuna Hajiya yana dariya. Haushi ya sa Mu'azzam hankaɗar da Muƙaddar kan tebul, sai da ya ji ciwo a kansa. Take ya hau kuka kuwa, ko kula shi Mu'azzam bai sake yi ba, saboda ba fahimtar gwarancin yaron yake ba, sai haukan magana da ya san shirme ne, tsayawa ma ji bata lokaci ne. Ya zauna kusa da Hajiya yana wani nazari, sai kuma ya hau dariya yana faɗin, "Ko ma waye ya shigo ya taya ni kashe ki, tabbas na ji daɗi. Yanzu sai in sha sharafi na ni kaɗai da kuɗaɗen da muka samu. Dama na san asiri na zai iya tonuwa, dan tsab za ki iya mai da yaron nan a can gaba. Yanzu kuwa in ci kuɗi na in kashe yaro har lahira." Ya kyalkyala dariya yana kallon Muƙaddar da yake riƙe da goshinsa, yana kallon sa fuskar sa murtuk saboda zafin ciwon da yake ji. Amma ganin Mu'azzam na kallon sa yana dariya yana magana, sai shi ma Muƙaddar ya wangala baki ba haƙora sosai yana dariya. Shi ma Mu'azzam bai kula shi ba, ya miƙe ya shige ɗan ɗakinsa da ke cikin falon, ya kwanta akan katifar da ke ɗakin yana faɗin, "Wash, yau zan bar ƙasar in je Turai in huta." Da yake ya ɗauko gajiya dama, ga rana, yana jin kishirwa, sai ya tashi da sauri ya buɗe firji ya ɗauko ruwan faro mai sanyi. Har ya buɗe zai sha kuma sai ya fasa, saboda yau kwana 2 mura ta sake shi, ya sha wuya har ciwon kai ta harfa masa. Idan sai ya kai kan ruwan da ke kan firji, ya yi saurin ɗauka don ya san ba zai yi sanyi ba. Ya mayar da mai sanyi cikin firji ya rufe, ya ɗauko mara sanyin da ya gani akan firjin ya buɗe da sauri ya fara sha. Ya shanye duka, yayi wurgi da robar gefe, ya koma da baya kwanta akan katifar yana faɗin, "Wash Allah na." Ya bararraje yana shirin yin bacci, sai ya ji cikinsa ya kulle sosai ba, ya ringa rinsa ido, ya so a ce ya daure idan ya lafa ya tafi asibiti, to amma sai ya ji abin ba na wasa ba ne. Ya tashi da sauri a zaunen yana dafa da cikin, tun yana ihu ya kasa addu'a har ya faɗi a gurin. Ya hau shure-shure ya ma kasa motsawa. Take kuwa kumfa ta ringa fitowa daga bakinsa na gubar da ya sha a ruwa ne. Take dai ya ce gagarin kunan. Wannan kenan ƙarshen Mu'azzam da Hajiya Uwale kenan. Kun ga su ma ba akan aikata alkhairi suke ba, Allah ya amshi ransu. Kuma dama an ce dan hakin da ka raina, domin Muƙaddar dai ɗan baiwa ne.
Sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.